Fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. Duk inda ka fuskanta kai sallah, to Allah ya karɓi sallarka. Allah ya karɓi sallarka. Duk da wasu malaman fiqh sun yi magana cewa ka fuskanci haka kai sallah, ka fuskanci ko ta ina ne ka fuskanta kai sallah. Ya zama dai four angles ɗin duka ka yi sallah. To wannan magana ɗin a wurin malamai wasu sun ce wahalarwa ne. Kawai ga nasi Ƙur'ani ya ce fa aina ma tuwallu fa sama wajhullahi. Duk inda ka fuskanta kawai ka ambaci Allah. Wala watakila ka gama sallan sai wani ya zo ya guiding naka ya ce maka ai ɗazu da kai sallan yamma ka kalla. To ai dama kai ba yamma ne kake so kai ka kalla ba, Allah ne ka fuskanta kai sallah don Allah. To ai shikenan, to ai ko ina din ma Allah, wa ana ma'akumu aina ma kuntum ana aqrabu ilaykum min hablil waridi. Ubangiji sallallahu alaihi wa Ubangiji subhanahu wataala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mutane suna tambayan manzo Allah ina Allah yake. Sai manzo Allah ya ce Allah, mutane suna tambaya ina yake, sai ka ce musu a ai ya Rasulullah ka gaya musu wa ana aqrabu ilaykum min hablil waridi. Allah ya ce na fi kusanta da ku sama da jijiya wannan alwari, wannan jijiya ta jini, wannan jijiya ta jini, wannan jijiya ta jini ɗin nan na fi kusanta da ku sama da wannan jijiya ɗin. Sannan kuma sai ka ji Allah yana cewa fa aina ma tuwallu fa samma wajhullahi. Duk inda ka fuskanta ka ambaci Allah. Wasu malamai sun yi fassara cewa ba wai sai in kana cikin sallah ba, a'a, musulmi ka zama duk inda kake, duk inda kake mu'amala, ya zama kana mu'amalar ce tsakaninka da Allah da ya halicce ka, tsakaninka da Allah da ya halicce ka. Sannan sai ka ji kuma Allah yana cewa wasjud waqtarib. Allah sai ya ce ka yi sujjada ka zo kusa da ni. Yanzu in kai amfani da hankali, ka bar ilimi kuma hankali kawai, use your sense. Allah ya ce duk inda ka fuskanta yana tare da kai. Ya ce kuma ya fi kusanta da jijiyar jini na wuyanka nan kusa da kai, ya fi kusantar ka sama da jijiya hablul warid. Sannan kuma ya ce wasjud waqtarib, ka zo ka yi sallah, ka yi sujjada, ka zo kusa da ni. To so kaga gane Allah ba aiki ne na hankali ba, ba aiki ne na hankali ba, aiki ne na ilimi da kuma aiki ne na tauhidi, sanin Allah. Shi yasa ma Imam Maliki yake cewa idan ya ce tambaya akan ina Allah yake da kuma ya Allah yake, ya ce tambayar din ba bai kamata a yi shi ba. Don shi Allah din shi ne ya fi sanin kansa. Misali, Annabi Ibrahim lokacin da zai gana da Allah da aka jefa shi a cikin wuta, ya na rukuni barkan wa salamu ala Ibrahim. Sai Annabi Ibrahim ya gana da Allah. Annabi Yunus, Yunus ibn Matta, da ya fada a cikin ruwa, ya fada bakin kifi. Duk da saka ji wasu suna fara cewa wai kifi ya haɗiye shi, wata kifi ma ta haɗiye wata kifi, wata kifi ma ta haɗiye wata kifi. Ba da haka ake wannan fassaran ba, duk da ba haka ba ne. Ana kiran sunan fish, abu na kifin blue fish. Wannan kifin yanzu idan ka ci abinci ka gama, wataƙila kaddara miyan yakuwa, sai wani ɗan ƙaramin ganye ya makale maka a na sama haƙori, za ka ji shi? Ba za ka ji shi ba, ko ba za ka samu akwai ba.
Sai watakila in kana ɗan duba fiskan ka ko wani ya ce maka a wani abu ya makale a nan fa, don ya zama ƙarami ba za ka ma ji shi ba. Ranar Yunus yana cikin bakin kifin, kifin ma bai san cewa ma akwai wani a cikin bakinsa ba. Yana rayuwa ne a Red Sea, ana kira shi blue fish. To a wannan ɗin fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A cikin wannan kifin yayi munajatinsa da Allah a bakin. Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya hango wuta a jikin bishiya, ya ajiye matarsa an yi ruwa, ya ce mata bari in je watakila ko zan samu wuta in kawo. Lokacin da ya kusa da bishiyar ne ya ji, sai aka ce mishi faqnala alayka innaka fil wadi al muqaddas tuwa. Musa, cire takalmanka, ka iso wuri mai tsarki. Yace sai ya ji magana ko ta ina. A wurin ya gana da Allah, Allah ya ce mishi mai a hannunka? Ya ce sanda. Ya ce Allah, wani sandan ne nake kiwo, nake karkaɗe wa dabbobi na ganye da sauransu. Allah ya ce ka jefar da sandan. Yana jefar da sandan alhayya, sai ya zama sandan, sai ya zama maciji. Annabi Musa yana ganin maciji yana kewayewa yana ɓararra zuwa da ya tinkaro shi yana dawowa. Annabi Musa da zai gudu, sai Allah ya ce a Musa, kama sandan gaba. Yana kai hannu kawai sai ya gari ka sandansa. Ina jikin? Ina duwatsun da maciji ya haɗiye? Na muta karatu yana da zurfi ƙwarai da gaske. Ina jikin? Wannan sanda ɗin ya zama maciji kuma ya haɗe duwatsu. To yanzu Musa ya kai hannu ya kama ta dawo sanda. To ina duwatsun da ta haɗiye? Sannan ina wannan jiki ɗin? Ina wannan baki? Ina wannan rai da ta dinga motsawa ɗin? Yanzu ta zama sanda. To a wurin Musa ya gana da Allah, Allah ya tura shi wurin Fir'auna. Manzo sallallahu alaihi wa sallam kuma Allah sai ya ce a'a, kai kuma sai ka haura samman ma, sai ka wuce saman bakwai, ka wuce Sidratul Muntaha, ka wuce Shajaratul Nur, ka wuce Barun Nur, ka wuce duk abubuwa. Sannan wuri ya je ya gana da Allah. To da Allah a hankalinka, Imam Bukhari ya kawo Sahih Bukhari nashi, ya ce rana tana fitowa ta gabas hatta tasjuda tatal arshi. In ta fito gabas tana tafiya har ta je sujjada a ƙarƙashin al'arshi. Na to kuma in ka zo kana karatu sai ce maka yanzu kai a karatu in ka san wannan hadisi an tambaye ka ina al'arshi take, me zaka ce? Tana yamma. Idan ka saka karanta wasu ko sai ce ma al'arshi tana saman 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 bakwai. To shi lamari na Allah a barwa wanda ya san Allah shi ne manzon Allah. Dama shi ne ya san Allah. To shi musulmi lokacin da ya tashi zai yi sallah, ana buƙatar ya fuskanci alƙibla. Istiqbalul qiblati idza qama ila salati fa asbigu thumma istaqbil alqiblata fakabbir. Ka fuskanci alƙibla sannan kai Allahu akbar. Sannan alƙiyamu huwa fardun min fara'idi bi ijma'il muslimina wa la tasihhu salatu min alqadir alayhi illa bihi. Qala sallallahu alaihi wasallam: salli qa'iman fa in lam tastati fa qa'idan fa in lam tastati fa ala janbi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai sallah kana tsaye, idan ya zama akwai rashin lafiya ba za ka iya ba, kai sallah kana zanne. Idan ya kai ba za ka iya ba, kai sallah ko da a kwance ne. Shi ne sallah muddin idan akwai hankali to sallah ta zama farilla. Dama abubuwa guda nawa suke haɗuwa akan mutum sallah ya zama farilla a kansa? Na farko ana buƙatar al'aqlu, ana buƙatar al-bulughu, ana buƙatar balagahu da'wat al-islami. Shine mai alale ke cewa Menene al-mukallaf ɗin nan? Shi ne ka haɗa abubuwan nan duka. Na farko akwai hankali, na biyu an samu balaga, na uku kira na manzo ya iso ka. In an samu wayannan abubuwan guda uku sun haɗu, to lokacin din sallah ta zama farilla. Amma kiran manzo ya iso ka, kana da hankali amma ba balaga, sallah ba ta zama farilla kanka ba. Sai zama ga balagan, ga kira na manzo ya iso ka, amma babu hankali, sunan ka masu sallan babu. To ai dama sai da hankali, to babu. Ga nan balagan, ga hankali, amma ba wani manzo da Allah ya aiko ya zo ya kira ku zo ku bi. To wannan kuma kaga duka bai hau kai ba. To wajibi ne mutum ya zama ya fuskanci alƙibla, sannan kuma ya yi sallah yana tsaye. Idan bai samu ba, ya yi sallah yana zanne. Idan bai samu ba, ya yi sallah ko da yana kwance ne. Wa amma fi salatin nafili fa laysa qiyaman bi fardin. Yace amma sallar nafila bai zama wajibi sai ka yi shi a tsaye ba, don nafila ne. To me hukuncin nafila? Yusabu fa'iluhu wala yu'aqabu tarikuhu. Ma'ana aiki ne wanda idan ka aikata shi kana da lada, idan ko ba ka aikata shi ba fa babu komi a kanka. Shi ake kira nafila, ko ake cewa sunna, ko ake kira mustahabbi. Duk abu ne ka aikata shi kana da lada, in ba ka aikata shi ba kuma fa babu komi a kanka. Amma idan aka ce wannan abu farilla ne, idan ka aikata shi kana da lada, idan baka aikata shi ba ko hukunci a kanka. Wannan shi ake kira farilla. Don haka sai ke cewa man salla qa'iman fa huwa afdal, wa man salla qa'idan falahu nisfu ajrul qa'imi, wa man salla na'iman falahu nisfu ajrul qa'idi. Yace mutum yayi sallar nafila a tsaye ya fi lada. Idan ko yayi sallah a zanne fa, za a ba wanda yayi sallah a tsaye misali 50, to shi yayi sallah yana zanne za a ba shi 25 nafila, za a ba shi 25. Wa man salla na'iman, na'im anan bi mana ba wai na'im na bacci ba, ai muttaji'an, wanda yake kwance, falahu nisfu ajrul qa'idi. Shi kuma wanda yake zanne, idan yayi sallah a zanne in zai samu lada 20, to wanda koyai yana kwance zai samu lada 10. Wannan a wurin yin nafila. To amma idan farilla ne fa, to dama shi farilla dole ne a yi sallah a tsaye. Idan ya zama ba lafiya ko samun ba sa iya tsayawa, sai ya zama dole sai ya yi sallah yana zanne ko yana kwance, ba zai iya zama ba. To fa abun da zai samu, abun da wanda ya tsaya ya yi sallah zai samu, shi ma shi zai samu. Don yanzu an koma babu darurati ne, an koma babi ne na daru. Yanzu kan matsala ce ta faru, shi ne ya hana shi tsayawa ya yi sallah. Ya ce as-salatu ila sutratin in kana imaman aw munfaridan wa hiya wajibun ala raji, liqawli sallallahu alaihi wasallam: la tusalli illa sutrata wa la tada ahadan yamurru bayna yadayka, fa in aba faltuqatiluhu fa inna ma'ahu qarinu. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum zai yi sallah, ana buƙata a samu wani abu da zai tare shi, ya samu wani abu da zai zama a gabansa. Yanzu misali an gina masallaci a nan, mu yi sallah. To me yasa aka ce a gina masallaci? Me yasa? Abin da ake nufi, ka yi alwala daga gidanka, ka taso kana zuwa masallaci, takawa da kake yi kana zuwa masallacin lada ne. Yanzu ka zo ka shiga cikin masallacin nan, to yanzu ba ka zo ganawa da Allah ne. Duk wani abu na tunani Da wani ayyuka na duniyanci yanzu ka zub da su, yanzu ka zo ne ka gana. Almusalli yunaji rabbahu, shi mai yin sallah yana ganawa ne da Allah. To yanzu ka zo ganawa da Allah, da ka zo ganawa da Allah, to menene hikima? To yanzu tunda ganawa da Allah ne, a yanke wurin mana a raba shi da duniya. Yanzu inda muke nan, a ina muke? Ba ɗakin Allah ba? Na in ka ce ma kai ba a duniya kake ba, ma kana ɗakin Allah, ai cikin ɗakin Allah kake. Akwai kafara kanka? Na babu. Hujja kuma guda ɗaya ne, na taɓa gaya mana nan ko, matan da sarki ya rantse ya ce, "Wallahi idan kika kai gobe a gidana na sake ki har abada," saki uku. Sai aka rasa ya za a yi, sai aka je aka tambayi Abu Hanifa. Abu Hanifa tabi'i ne, shi kada cikin imaman da ya kalli sahabi, ya kalli sahabbai sun kai 30. Amma Imam Shafi da Imam Maliki ba su ga sahabi ba. Shi Imam Maliki yana raye, ya akwai sahabi ɗaya da ya samu ya saura, amma bai ga sahabin ba. Sai bai zama tabi'i ba, sai zama tabi'ut tabi'in. Bai ga wanda ya ga manzon Allah ba. Waye ya ga manzon Allah? Sahabi. Da ya ga wanda ya ga manzon Allah, wane na ganka, to ai ni na ga manzon Allah, na zama da manzon Allah, to sunansa tabi'i. Amma shi Imam Maliki ya kalli wanda ya ga wanda ya ga manzon Allah. Sahabi ya ga manzon Allah, kai ka kalli sahabin da ya ga manzon Allah, to shi kuma Imam Maliki ya ganka. Shi ne aka kira shi tabi'ut tabi'in. Amma Abu Hanifa ya kalli sahabbai, ya kai mutum 30. Amma duk da haka ya zo ya saurari ilmamu a wurin Imam Malik. Ya zo ya saurara ƙwarai da gaske. To sai aka je aka tambayi Abu Hanifa, aka ce ga abin da sarki ya faɗa. Sai shi ba laifi, ina matar ne? Sai ta je ta shiga masallacin ƙofar gida. Ma'ana a gidan sarki akwai masallaci, sai ta shiga cikin masallacin ta kwana. Gari da ya waye ta fita. Sai aka ce a ta saku. Sai aka ce a Imam Shafi, Abu Hanifa ya ce ba ta saku ba. Ai bata kwana inda mallaka sai ke ba. Dama ya ce in ta kwana inda yake mallaka yake sarauta, kuma an buga lissafi kwana 4 bai fitar da ita inda ya mallaka ba, inda yake sarauta. To ai ga inda bai mallaka ba, ɗakin Allah ne nan, gurinsa ne, babu sarautarsa. Shi yasa ko sarkin Makka baraka je, sarkin Saudiya baraka je ana ce mishi sarki mai ɗakin Ka'aba da masallaci ba, a'a, sai dai ka ji an ce ma khadimul haramain, mai yi wa masallacin ɗakin Ka'aba hidima da masallacin manzon Allah hidima. Ba ma bara a ce shugaban ƙasar mai ɗakin Ka'aba da masallacin manzon Allah, a'a, khadimul haramaini, mai yin hidima da shi. To so idan ka shiga cikin masallaci, to yanzu kana cikin ɗakin Allah, to an kewaye yanzu. Me yasa? An raba ka da kallace kallace, an raba ka da mai wucewa a gabanka. Kuma da ka zo ka ce Allahu Akbar, ka daga hannu har guda biyu, ka ce Allah shine babba, ba wani. Ma'ana ka yi haka Allahu Akbar, ma'ana yanzu ka yadda Allah shine babba, to da duniyar da abin da yake shigo sai ka watsar da shi haka. To yanzu kana watsarwa ne, to yanzu fa ga ka ne ga Allah, al-musalli yunaji rabbahu. To me yake buƙata? Ana son itidalu, ana son tumaninatu, ana son alhudu, natsuwa, daidaito, da kuma tuna Allah a cikin zuciya, a fitar da wasu tunane-tunane in zai yi ko yana da wahala ƙwarai da gaske. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. To shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ka fuskanci alƙibla, sannan kuma ka samu wani abun da zai zama ka kare gabanka. Don me? Yace wala tadau ahadan yamurru baina yadayka. Idan kana sallah, kar ka bar wani ya wuce a gabanka. Amma idan liman ne yana sallah yana nan, kai mamu ka shigo amma ba ta gaban liman ba, sai ka ga a cikin sahu na gaba ko kana baya, sai ka ga a sahun gaban nan akwai wurin gibi da ba a cika ba, don ka wuce gaban mamu ɗin nan ka zo ka tsaya wurin, wannan baka da laifi.
Baka da laifi, don ai yanzu kam sallan su ta allaka ne a wurin liman, masu bi ne. To wannan shi ne. To yaya idan ya zama sai mutum ya zo zai wuce a gabanka kana cikin sallah? Shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka hana shi, fa in aba faltuqatiluhu. Ma'ana idan ka koma fassaran qatil, ma'ana shine wai ka kashe shi. Ina fata mun gane. To amma ba shi ake nufi ba. Akwai abin da malaman balaga suke cewa tauriya: qaribun zahirun ghairu murad wa ba'idun kafiyun huwal murad. Abu ne gashi nan yana kusa ana magana, kai a hankalinka kana ganin abun da ake maganar nan na gaban nan shine, a'a, wani abu ake nufi da shi. Katlu anan yana nufin ma addafu. Fatuqatilu fadafu, ma'ana ka ture shi, ko a cikin sallah yanzu zai wuce gaban ka, ture shi. Shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta a nan, ma'ana ka ture shi. Yace fa inna ma'ahu qarinun. Ma'ana al-qarin huna yani ash-shaytan. Duk wanda kaga ya zo ƙoƙarin sai wuce gaban wanda yake sallah, to yana tare da shaytan, ma'ana qarinu kamar abokinsa ko sa'arsa. Don in ba shaytan ne ya turo ka ba, ya rinjaye zuciyarka ba, yauce za ka ga a ce mutumin da yana ganawa da Allah, kai kuma ka ce bari ka wuce a gabansa? Da Allah, sarki ne yana zanne akan kujera haka, sai wani ya zai zanna a nan yana magana da sarki, kai kuma sai ka shigo. Da Allah, za ka zo ka wuce tsakaninsa da sarki? Na ko ɗan sanda ne yake tsaye da wani suna tare, za ka zo ka shiga tsakanin su ka wuce? Na ɗan sanda kan kana ƙoƙari, kana tsoron ko kana ko shi kuma sarki kana tsoron dogarai. To Allah fa ko sai ka wuce gaban mai sallah da Allah kuma yake gana. Allah ba ya ce ni manzo Allah, Allah sai kori mala'iku. Lokacin da ka zo Allahu akbar, Allahu akbar, kamar kana ƙoƙosa ƙofa, lokacin da ka Allahu akbar, Allah sai sallai mala'iku, zai gana da kai. Sai wani kuma yanzu yana wucewa, ko kuma kai ka kama yin wasa. Allah sallallahu alaihi wasallam wa yata'akkadu an-nakwa minha bi qawli sallallahu alaihi wasallam: idza salla ahadukum falyusalli ila khuratin وليدني منها. وعن سهل بن سعد كان بين المصلي مصلى رسول صلى الله عليه وسلم وبين الجدار نعم تمر شاة. Ma'ana idan ka zo za ka yi sallah, yanzu misali nan mimbari ne ko wannan, sai ka zo za ka yi sallah, to ai ba a so wai ka jingina goshi kanka da katangar, ba a so haka. Ma'ana ka bar interval da ya murru shatan, kamar ɗan akuya haka na zai iya wucewa haka, ya zama tsakaninka da abun da ka ajiye a gabanka za ka yi sallar, ya zama a sha'atu kamar ko akuya ko tinkiya zai iya wucewa tsakaninka da abun da ka ajiye a gabanka za ka yi sallar. Kar ya zama kawai ka zo ka dafa kanka da wannan katangar ɗin. Manzo Allah ya ce kar ya haka. Mun fahimta? Ma'ana for instance, yanzu ka zo za ka yi sallah yadda muka bayar nan, sai ka zo ga nan ka tsaya nan. To ya kamata idan ka kai goshi ɗin, ya zama tsakanin nan ɗin da goshi da kanka, ya zama za a iya samu idan da za a kawo akuya ko tinkiya za ka iya wucewa. Ya zama akwai katra na me na wucewan dabba a shatu. Idan aka ce shatu, jam'i ne na ƙananan dabbobi, akuya, tumaki, duk ana kiransu shatu. To ya zama haka. Wa yajibu an takuna murtafiyatan ala al-ardi nahwa shibran aw yazidu, li qawli sallallahu alaihi wasallam: idza wada'a ahadukum bayna yadayhi misla al-mu'akkarati al falyusalli wa la yubali min wara'i zalika. Sannan yana wajabta akan mai yin sallah din, ba a wurin masallaci ba, ya zama ka samu wani abu da yake zama murtafi'an. Misali, yanzu ka zo za ka yi sallah, sai ka rasa abun da za ka abun nan, ko wayar kan nan, in baka wurin ɗin ba sanyi da zai ɓata wayar, ko a yashi naka za ka yi ka ajiye shi haka. Idan kuma ya kai ƙololuwa ka rasa abun da za ka sa a gaban ka, walau kaɗan, ka zana layi kawai. Ko wani babban malami a ƙauye ya yi karatu, sai ce, kai, mutane cikin garin nan, birnin nan ba su iya, ba su san fiƙu ba. Yanzu ka ya kamata ya shigo gari ya zo ya karantar da su. Sai ka tattaro almajiransa ya tinkaro gari. Ya kusan shiga gari, la'asar ya yi. Sai ya ce wa almajiran, mu yi sallah. Sai suka shiga aka maka Allah, ya za mu sallah kya mu koma yamma da hanya, ita hanyar din ta zama kamar layi ne wanda muka zana, ta zama tana gaban mu. Sai ya koma, suka yi Allahu akbar, sai suka sa hanya a gaba. Sai yan mata suka fito ibar ruwa da yamma, suna isa sai suka zo ka tsaya can. Sai wata kawar su ta zo daga baya, ya kuka zo kuka tsaya? Suka ce, a mun zo ne sai muka ga suna sallah. Sai su ce, kai, wallahi rashin sanin fi kuma akwai daɗi, in ba jahilci ba, kun zo za ku yi sallah, ku koma gabas da hanya mana, ku bar hanya a bayan ku, duk wanda zai wuce ya wuce, amma kun zo kun sa hanya a gaba. Akramaka Allah, da almajirai yana ji ana sallamewa, sai ya ce, to mu koma. Sai suka ce, akramaka Allah, bara mu shiga garin mu musu karantar da su fiku ba. Ya ce, kana ganin yarinya yar ibar ruwa ma abu da ta mana, waye ta zuwa a cikin gari? Sai ya tara almajirai ba ya gudu, ya ce, to ai daga wannan yarinya ma wanda ta fito ɗebo ruwa ne, ga abu da ta mana, to wa ya san wani irin bujumayen malamai ne a ciki? To shi yasa ko a sallah ne, a ka'idar fiku ba ƙauye bare jagoranci sallah ba, ya jagoranci mutanen cikin gari bare jagoranta ba, shari'a bai ba. Don abin da ya sa duk yadda mutum yake zaman ƙauye, duk karatun da ya yi, to idan da zai zo cikin gari, shi sa kake ji wani sa'i idan wani malami sai magana sai ka ji ha wannan ba malaman gwamnati ba. Da to kana ƙauye iri na, masara ma bai yi kiliya ba, belle shinkafa. Yaushe za ka samu kuɗin sayan littafi? Yaushe za ka samu in ma shiga social media ne, ka zama kana shiga internet, ka shiga library wani malami? Yaushe kake da kuɗin sayan wannan? Wataƙila iya littattafan tun da wanda ka gada wurin mahaifinka da ya rasu ne ka same su ba gari, an riga an wuce wannan fatawar. Kai kuma yanzu ka zo, da Allah idan ka shigo cikin gari mai za ka fahimta? Kullum ina magana wani abokin da ya je Makka, suna Arfa, sai ga wani balarabe yana kwance akan cinyoyin matarsa, tana ta kai ya mishi kai, yana kwance tana ta wasa da gashi kansa. Ana gama da aka kira sallah ko aka za tashi, ya tashi Allahu akbar, sai da ce, ka ni abu ya ba mamaki, wallahi Laraba wannan sallah suke ba su da alwala, sallah suke ko alwala ba su da. Sai tambaye shi me ya faru, ya ce mutum ne yana kwance akan cinyar matarsa tana kai ya mishi kai, ya tashi Allahu akbar. Na ce, eh, a masabar ka ne haka, masabar Malikiya, masabar sauran masabobi ai shi Malikiya ne ce idan kai alwala ka shafi mace, alwalanka ya karye. Sai wasu ka ce inda niyyar sha'awa, Imam Malik ya ce in ba da niyyar sha'awa ba, me zai kai ka shafa matarka mata? Ai duk lokacin da ka daga hannu ka shafa akwai sha'awa. Ya ce alwala ya karye ko? To amma ko wasu masabobi, ko alwala kai ka taba matarka, ko can bakin ka kai kissing ɗinta, alwala ka yana nan. Imam Malik ya ce idan kai alwala ka ɗauki hannunka mubasharatan bila ha'ilin ka taɓa al'auranka, kai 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 gaban ka, alwalanka ya warware. Sauran masabobi ko Imam Shafi suka ce a huwa buqatun minka, ya ce ai tsoka ne a jikinka, alwalanka yana nan. Na ce to ai ba duk duniya ne suke bin kai abun da kai kake gani a garin tsarin ka din, ai shi musulunci ya wuce haka. Ba wai musuluncin da kake a garin ku, yadda kake a garin ka tsara duk duniya haka, a ba haka ba ne, ba haka abun yake ba, ba haka na.
Na don haka babu bayan da kuke tsammani ba. Wani abu idan ka je wasu ƙasashe, yanzu misali idan mutum ya mutu a Egypt, musulmi ne, za a sa shi a akwati ne a jabi ne musulmi. Allah mu kuma idan aka sa musulmi a akwati, kawai kuna zaune da mutum, wataƙila yana haraka ko yana gwamnati, sai baban sai rasu, sai je sayo akwati ya kawo. Ana gama sallan, ana gama yi wa baban ne jana'iza, gama a sa shi a cikin akwati a je a binne. Da Allah bai kawo mana sabon abu ba. Na wani mutumi ne ya je Misira karatu, sai wani abokin su ya rasu a jami'ar Asar. Sai ya ga an ɗauka an fito an zo makabartan, sai ga rami ne, an gina rami, sai ga an buɗe silaf an ɗaure akwati haka, aka zura har aka je aka ajiye, aka mayar. Daga wuri ya fara: "Allah ka hana ni mutuwa a garina, Allah ka mai da ni Kenya lafiya, Allah ka mutu ɗan Kenya ne." Me yasa? Babu wuri da za a binne, babu, babu. Mu yanzu yalwa muke da shi, ya wuri ko gashi nan ko ta ina fili, su kuma a wurin babu. Wasu sai an kori teku a samu a yi wani abu. Wuri ya shiga. Yanzu irin Misira shekara dubu nawa, tun zamanin manzo Allah garin yana nan. Kafin ma manzo Allah, Firawuna ma a garin yayi. Misira da kake ji ɗin nan, a wurin Firawuna ma ya zamani. Da a wurin su Annabi Yusuf da kake ji, Yusuf ya zo ya shiga gidan sarki ɗin nan, a wannan wurin ne. To irin wayannan abubuwan duka, gari ne da daɗin gari, ya zama birni ne. Na ga wani ya wallafa littafi yana kolo lokacin akan a buɗe wutar lantarki da rana ba wani abu ake bai shi, almubazzaranci ne. A buɗe ruwan famfo yana zuba almubazzaranci ne. Na duba na ga littafi ya wallafa ta sama da shekara 300. Na ce lokacin muka Mango Park bai gane mu a Afirka ba ma. Wai shi yana holon buɗe lantarki da rana ba amfani da shi ake yi ba, bol a kunne da kuma kunna famfo ruwa yana zuba. Shekara kusan 300 da ya yi littafi yana horon wannan. Mu kuma yaushe ma muka samu wannan ne? Har yanzu ma lantarkin da famfon ba mu samu ba tukuna. Wani yaro ne aka haife shi a Amerika, dan uwanmu ne ma, babansa yana ambassador, high commissioner a wurin. Da aka taho aka dawo suka sauka airport ɗin Abuja, sai ya ga ƙasa, sai yana cewa baba shi da ga ƙasa fa, da a sai ƙasa, sai yana kuɗin yara iba, wai ga ainihin ƙasa fa, ga a sai ga ƙasa. Shi baya ganin nasarar ƙasa sai idan aka je laboratory, kamar an je yin lab, masu karanta agri, sai a nuna musu ƙasa. In ya fita ko ta ina kawai a wurin a me an sa tiles da sauransu duka gari, ka samu ka ga ƙasan ma sai in ka je ka yi nisan kiwo, ka je can irin masu yin ɗan gonar daji ɗin, ka kalli ainihin ga ainihin nasarar ƙasa, sai dinga ta mamaki, yana ta mamaki. Wani gwada aka ɗauke shi aka kai shi Ingila, suna sauka da baban ɗin, da ya je da ya buɗe, sai ya buɗe famfo, ta ga kawai ruwa yana zuba. Sai ya ce, "La baba, ga wani abu." Sai ruwa yana zuba. Baban da ya ci kai, to ya saba Najeriya famfo, ya je ya ga ruwa yana zuba, sai ya dinga ta mamaki. To haka shi musulunci kullum al-insanu ibnul bi'a, shi ɗan adam kullum a yadda yake, a muhallin da yake, haka musulunci take tafiyar da shi. Don haka abun da kai kake gani a nan garin ku ana yin shi, in ka je wani garin din za ka samu ba haka ake ba, sai ya riƙa baka mamaki. Sai dai in ka zama very exposure. To wannan shi ne. Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce wa tajuzu salatu ila al-asr al-mabruza fil ardi aw nawaha wa ila shajaratin aw istiwaratu wa ila imra'atin muqtadi'atun wa ila dabbatin walau kanat ba'iran, amma illa al-qabr fala, liqawli sallallahu alaihi wasallam: la tusallu ila quburin wa la tajlisu alaiha. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ne ya zo yin sallah ya rasa abun nan, ko da zane zai iya yi, ko kuma akwai itace haka, Tana tsaye, zai iya tinkarar itace ɗin ya sa ta a gabansa ya yi sallah. Ko kuma a'a, matarsa ce take kwance, zai iya ajiye ta a maimakon abin da yake gabansa na sallah, zai iya zama a baya ya sallah. Sai a nan sai ce walau kana ba'iran, ya ce ko da raƙumi ne. To me yasa ya kawo wannan lauɗin? Dama shi a ƙa'idar Larabci, inda ka samu lau, to akwai abun da ya danne. Walau kana ba'iran, ko da raƙumi ne. To ai da can manzo Allah ya ce mutum ya ci naman raƙumi ma zai yi me? Zai sake alwala. Kuma ba za ku yi sallah a wuraren da raƙuma suke kwanciya ba, don raƙuma suna yin al'ada yadda mata suke al'ada, kuma suna tare da shaidanu. To amma yanzu sai manzo Allah ya ce, misali yanzu ka zo ne ka ga sai ga raƙumi ne yana kwance a gaban ka, za ka iya ka koma baya ka ajiye raƙumi maimakon kamar ka ajiye wani abu a gaban ka kai sallah. Sai ya ce walau kana ba'iran, ko da raƙumi ne za ka yi haka, babu laifi, sallar ka ya karu. Sannan idan mutum ya zo yin sallah, akwai abin da ake kira anniya, mahalluha alqalbu. Ana buƙatar mutum zai yi niyya, zai yi niyya yin sallah. Alwala, idan ka tashi ka ɗauki buta, ka je ka zanna ka yi tsarki, ko ka zo ka zanna ka yi alwala, ko da baka ce ka yi Allahumma inna nawaitu wudu'a ba, ka manta, alwala ka tana nan. Dama ita jumla ce amma fi'iliya, jumla ce fi'iliya, idza qumtum ila salati. To sannan shi sallah kuma fa, a wajibi ne in ka zo ka tsaya sai ka ce Allahumma inna nawaitu ada'a ko qada'a. Idan lokacin za ka yi sallah, Allah na yi niyyar yin sallah kaza, ko kuma Allah na yi niyyar biyan sallah kaza. Wannan wajibi ne ka yi shi don farilla ne yin niyya. Sannan kuma wa yarfa'u yadayhi ma'a takbiratin. Sannan za ka ɗaga hannunka lokacin da za ka yi Allahu Akbar ɗin nan, ana so ka ɗaga hannunka haka. Amma idan ka manta baka ɗaga ba, ko kuma hannun ba lafiya baka ɗaga ba, babu laifi. Don ɗaga hannun ɗin ba farilla ba ne, amma yin Allahu Akbar ɗin shi farilla ne. Shi yin farilla ne, yinsa wajibi ne mutum ya yi shi. Summa yada'u yadayhi al-yumna ala al-yusra aqba takbirati. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yada'u yadahu al-yumna ala zahri kaffihi al-yusra. Allah sallallahu alaihi wasallam idan yayi Allahu Akbar ya sauke hannu, yana riƙe kirjinsa. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yin sallah. Wanda na faɗa, mazhabar Malikiya wasu ba sa riƙe ƙirji. To amma saɓanin, Allah saka wa Sheikh Sharif Ibrahim Saleh Husaini, muftin Najeriya, ya ce magana da ake cewa an yi wa Imam Maliki bulala ne yasa hannunsa ba sa naɗuwa, ya ce a babu wannan, babu wannan magana ne. Abunda ya sa Imam Maliki ya daina riƙe ƙirji, da ya ɗan manyanta sai ya zama riƙe ƙirji kamar wani tokara kai ne, kamar tokara kai ne. To sai ya zama yana sake hannu, ma'ana ya girma, tsayawan yana zama da ƙyar. To sai ya zama ya sake hannunsa. Da aka tambaye shi, ya zama idan ya riƙe ƙirjin kamar tokara kansa yake yi. Wannan shine reason da shi Imam Maliki ya daina yi. Amma saɓani yadda wasu ke cewa bulala aka mishi waye waye, wannan ba magana ne ingantacciya ba. To shi yasa sai wasu Malikawa ba sa riƙe ƙirji. Allah sakawa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, kafin ya zo Najeriya, manyan malaman Najeriya kafa a riƙe ƙirji. Ran da ya zo Kano, Abdullahi Bayero ya gayyace shi. Da ya zo Kano yana shiga masallaci zai yi limanci, da ya yi Allahu Akbar kawai sai aka ga ya riƙe ƙirji.
Yana riƙe ƙirji, kaf malaman Kano ɗin kowa sai ya riƙe ƙirji. Amma fa duk da cewa mai ɗariƙar Tijjaniya Shehu Ahmad Tijjani baya riƙewa, haka kuma ma'aikinsa malaminsa Shehu Abdullahi baya riƙewa. Me yasa? Suna bin Malikiya tsantsa. Kamar shi Ibrahim da ya zo ya karanta sai ya ce ai manzon Allah yana riƙe ƙirji, don haka dole ne mu ƙarfafa wannan sunna ne. Sannan haka kuma a wurin sallah karanta Fatiha. To wannan summa yada yadahu al-yumna ala al-yusra. Allah sallallahu alaihi wasallam kana yada'u yadahu al-yumna ala zahri kaffihi al-yusra. Allah yana ajiye hannunsa imma qabban wa imma waqan, ko qabbu ko waqu. Waqu kamisli hada, qabbu kamisli hada. Duka wanda kai yayi, zaka yi duka idan lokaci ya sai ku magana, duka yayi, za ka yi haka ne. To wannan shine wajibi ne a gare mu da mu kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a in any condition, don shi ya kawo mana addini, shi ya gaya mana Allah. Kullum Qur'ani ya ce fafirru ila Allah. Kullum malamai suna magana cewa a gudu tafi wurin Allah. To idan aka ce mana mu gudu mu tafi wurin Allah, wurin wa za mu tafi? Wurin manzon Allah. Manzon Allah ga ya ce mana akwai Allah, mun yadda, wurin da kawai za mu zo. To zaka dole wajibi ne mu dinga ta iktida'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za mu tsaye da karatu a nan. In an kira sallah, wasu ba da shawara cewa in an kira sallah ya kamata tambaya ko ɗaya biyu a ba da, sannan a yi sallah. Duk da yanzu muna sallah ne ƙarfe 7:30 da minti 7. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala, hayya ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. La ilaha illallah.
Na. To wannan shi ne abin da muka samu karantawa, duk da abun yana da yawa ƙwarai da gaske, sifatu salati din. Insha Allah yau karatu mu biyan bashin jiya ne, wataƙila gobe mun zo we can proceed akan inda muka tsaya. Sannan akwai shawari da nake so dama mu ɗan yi bisa ga dukanmu. Shi musulunci dama kullum muna magana addini ne mai tsafta. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "An-nazafatu min al-imani." Tsafta yana daga cikin min al-imani, bi ma'ana babu min al-imani aw juz'un min al-imani. Wajibi ya zama mutum yana da tsafta, sannan kuma musamman lokacin sallah. Lokacin sallah muna ba da shawarwari, wataƙila kai sana'arka a nan kana sai Da wani abu ne. To yana da kyau don girmama addininka, lokacin da za ka zo yin sallah, za ka zo aiki, za ka iya sa wata toguwa ko da a leda ne ka zo da shi. Lokacin da ka gama abun da za ka yi, lokacin sallah ya yi, za ka iya ka yi wanka, ka cire wannan suturan ɗin, ka sa suturan da za ka zo ka gana da Allah. Abin da sa nake so in faɗi wannan shine, Allah yanzu misali, kana wurin ko sai da nama ko gera ko sai da mai, jikinka duka ya ɓaci da mai, sai aka ce budurwar da kake so, kake mutuwan sonta, sai aka ce babanta ya zo ya ce ka zo, yana bukatan ka. Da Allah za ka je a yanda kake? Za ka je da irin suturan da kake tare da shi lokacin aiki, za ka je gabansa? Kaga dole ne za ka ce kai, bai kamata in je, bari in je in canza don ya gani da me, da tsafta. Eh, to da Allah, ina ga ganawa da Allah, ina ganawa da Allah. Wani mutum babba a garin nan, Allah ji kansa, aboki ne mana ma'aikinmu tun suna matasa. To yana shan sigari. Idan suka zo suna karatu sai koma gefe ta yana shan sigarinsa. Sai wata rana aka zo a masallacin hayin nan, sai aka zo yin sallah, sai suna sauro. Ya yi Allahu Akbar, ya haɗa gumi, da ya kai goshi ƙasa, da ya ji kansa yadda yake warin sigari, da ya fita sai na tambayan iyayenmu, don Allah yanzu yanda na ji kai daɗi na haka kuke ji? Suka ce fiye da haka ma muke ji. Da ya koma gida sai ya ce wa matarsa, don Allah ki yafe ni, yanzu yanda na ji kaina yau nake warin nan haka kike ji na kike haƙuri? Ta ce to ya zan yi? Da haka daga nan bai sake shan sigari ba har ya mutu. To don haka wannan ma abu a sai ya kamata idan za mu zo wurin addini, wurin ibada, musamman irin wannan masallaci namu, ya kamata lokacin da ka zo ka gana da Allah ka yi tsafta din, ka zo ka gana da Allah, ba wai don mutane da za ka yi sallah da su ba, za ka gana da Allah. Sannan na biyu kuma, a sallah idan ka zo ka zanna da wani, ka cutar da shi fa a cikin sallah, Allah fa zai hukunta ka. Shi yasa manzo Allah ya ce mutumin da ya amfani da tafarnuwa kare shiga masallaci, kare shiga masallaci. Ya zama sahabbai idan su mutum ya yi amfani da tafarnuwa ya zo a waje zai sallah. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wari zai tozarta mutane, ka zo ka shiga sallah ko mutanen da suna gana da Allah ka tozarta su, ka ɗauki alhaki su, Allah bai bari ba. To sai wajibi ne ya zama mu riƙa yin haƙuri a haka. Sai ka ji wani yana cewa a ni kuma masallaci ne sai an sa doka. Ai ba inda ya kamata ya zama yana doka maka masallaci. Da Allah in ka zo kai aiki ka gama ayyukan da za ka yi, da Allah in ka koma gadon matanka za ka kwanta da wannan sutura ne? Eh, dole sai ka yi me? Dole sai ka canza sutura. To shi da Allah masallaci wurin Allah, gana da Allah, da ɗakin matarka, da Allah wanne fi? To ya kamata ka girmama wurin ibadarka, ka girmama Allah da ya halicce ka da kuma inda ya keɓance ka yi ibada. Kar ka zama kana girmama abun da bai amfane ka ba. Da wannan nasiha ne da ya kamata dukanmu mu sani, mu kuma lura da shi. Na.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ala, ina da tambaya.
Allah sa sani.
Wani mutum ne sai ya ci bashin kuɗi ko suna kasuwanci da mutum da ɗan uwansa, sai ya zama ya bashi kuɗi kimanin kamar kuɗin da ya kai ko miliyan 6 ko fiye da haka. Da ya bashi shi kuma sai ya ɗauki kuɗin sai ya ɓoye, sai ya ce to shi ya ɓoye wannan kuɗin don wata buƙatarsa. Da ya ɓoye kuɗin kuma sai wancan ya ce shi bai yarda da wannan kuɗin, bai yarda ba da ya ɓatar masa da kuɗi, sai ya biya shi. Sai suka tafi kotu. Ana shari'a, ana shari'a har aka jefa shi prison. Ya ci kimanin prison na wannan kuɗin na shekara 4 ko 5 ko 6.
Idan ya dawo, wannan kuɗin sun zama halal ɗinsa ko kuma akwai sauran ƙura?
Ba zama halal a wurinsa ba. Idan ya dawo aka ga alaman ga kuɗin ɗin, ko ba ka ba, za ka sake neman sa karɓi kuɗin. Na farko ya ci mutuncin addinin Musulunci, na biyu ya ci amana na wanda ya bashi kuɗi, na uku kuma ya ci amanan kansa. Don barin kansa ya je fursuna ya wahala kan ƙarya ma, Allah zai hukunta shi. Allah zai hukunta shi. Ai shi Allah ya halicce mu, ya ba mu kafa da komin nan, ya ce ka lura da shi ne, kar ka yi saken abun da zai je ya karya ma haƙori ko ya cire ma kunne ko ya maka wani abu. Allah bare bari ba iganga ta sa yanzu idan ka shiga mota, direba ya zama yana fesa wuta, kai kuma kana cikin motar kana shiru, to fa idan wani abu zai je faru, kai ma akwai contribution ɗinka ciki. To don haka don ya karɓi kuɗi ya je ya ɓoye, wai shi bare je ya ci kursuna ɗin ya dawo zai zo ya ci wannan kuɗin ɗin, wallahi ba wani cin kuɗi a wurin ɗin. Allah bai bar shi ba, Allah zai hukunta shi. Kuma idan ya dawo, ko da shekara 100 ne kursuna, in ya dawo aka ga alaman kuɗi, a sake kama shi a karɓi kuɗin, a sake mai da shi kursuna ɗin na cin amana da yi. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gane magana akan in mutum ya ci tafarnuwa ko a wani matsala kan mutane da ba zai iya shigowa cikin masallaci ba, ya yi sallah a waje. To ya hukuncin yadda ya kamata a ce mutum in masallaci bai cika ba ya tsaya a waje? Ya hukunci?
Eto, mutumin da masallaci bai cika ba ya tsaya a waje, babu kyau. Ladan da za a samu wanda suka shiga masallaci suka yi sallah, su za su fi shi samun lada. To amma ba za a je kai tsaye a ce baya da sallah ba, a wannan babu. Ai wanda yake gida ma idan yana jin sautin lasfika zai iya bi sallah ko? Wai hadisin da wasu ke cewa mutumin makwabcin masallaci idan ya yi sallah a gida bai zo masallaci ba baya da sallah, shine Abdullahi Gwandu yake cewa a wala salata ai li jari masjidin ba'afun li Bayhaqi al-amjadi. Yace wannan hadisin da'ifi ne. Da haka mutum yana gida zai iya bi sallah, amma idan har ya baro gidan ya zo masallaci, to in ba wani laruri ba, to wajibi ne a kansa ya shiga masallaci ya bi sallah, ya shiga sahu ya zo yi sallah. Amma idan watakila bai da lafiya kuma baya son a sani bai da lafiya, ba yana ɓoyewa, to don haka wannan kuma an gan shi ya yi sallah a waje, ba sauri za a yi ce a'a ka yi sallah a waje ba ka da sallah kaza kaza. Ka ga yanzu inda ke yawo kenan, abu kaɗan da mutum ya haramun ne, haramun ne wannan, wannan haramci, muna saurin haramta abu. Wanda kuma kullum muna magana gaba ɗaya haramun, gaba ɗaya haramun a musulunci bai wuce akan abu guda biyar ne gaba ɗaya: addinu, al'aqlu, almalu, annasabu, sai me? Duk karatu na ka manta da shi guda biyar ne? Na? Shi ne abin da zai taɓa hankali, abin da zai sa a daina bauta Allah haramun, abin da zai taɓa hankali haramun, abin da zai taɓa rai haramun ne, abin da zai taɓa nasabu haramun ne, abin da zai taɓa dukiya haramun ne. Wannan shi ne. To ya kamata kafin ka ce abu kaza haramun, to me hujjarka na cewa abu kaza haramun? Kuma kullum muna magana shi a wurin Allah, abun da ya fi ƙarfi a wurin Allah, mu kuma a wurinmu yanzu ba shine mai ƙarfi ba. Umurni a wurin Allah ya fi ƙarfi akan hani, mu kuma yanzu mun fi yaɗa hani akan umurni. Kullum muna misali, Annabi Adamu alaihi salam, Allah ya ce mishi wala taqrabu hadhihi shajara fa takuna min zalimin, kar ka kusanci wannan itaciyar a aljanna, za ku kasance azzalumai. To ya hana shi ko bai hana shi ba? Hana shi yayi. Lokacin da Annabi Adamu ya zo ya ci wannan itaciyar din, sai ka ji Allah ya ce mai Fatalaqa Adamu min rabbi kalimatin fataba alaihi innahu huwa tawwabur rahim. Sai ya zo ya tuba, sai Allah ya gafarta mishi. Shi kuma shaitan, Allah ya ce usjud li Adama, umurni ne ko kai kar kai, wannan Allah ya hana shi, sai yayi, sai Allah ya gafarta mishi. Wannan kuma Allah ya ce mishi kai, sai ya ƙi, sai Allah ya tsine mishi. Don haka kullum shi umurni ya fi ƙarfi a musulunci akan hani. Mu kuma yanzu mun fi ƙarfafa hani akan umurni. To Allah ya kiyaye, wallahu a'lam. Na'am.
Malam, ina tambaya.
Allah sana.
Mutum ne ya samu ana sallar jana'iza ba alwala, sai ya jona sahu. Shi ya wannan sallar jana'iza na shi?
Na'am.
Ya samu ana sallar jana'iza ne kuma ba shi da alwala, sai ya shiga sahun. Ba shi da alwala. Ya shiga sahun sallar jana'iza.
Da ya sallar sahu kawai shiga ya sallar jana'iza.
Ya yi sallah.
Yayi.
An yi sallar jana'iza da shi.
Da shi.
Ba shi da alwala.
An yi sallar jana'iza da amma ba da shi ba. Shi da bai da alwala. Ina kaga an yi sallar jana'iza yana tsaye. Ya yi wani abu na kira formality. Babu sallah a wurin shi. Kuma ya yi abun da babu kyau. Da sallar farilla ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo da wasa ya shiga yayi sallah ba alwala, Allah ya tsine mishi. Amma wannan zai samu sassauci da yake addu'a ne, amma babu kyau. Ba a yin sallar jana'iza sai da alwala. Wajibi kai alwala, ka zo ka tsaya ka yi niyyar sallar jana'iza, wajibi ne. In ma bai sani ba ne yayi, sai ku gaya mishi kada ya sake, don gobe idan yayi ya zama igangan ne, ya yi wasa da addini, to ya karyata Allah da annabi, Allah ya tsine mishi. Zai jawo shi martaba shi musulunci. Don idan ya sani cewa sallar jana'iza sai da alwala ake yi, sai ya zo ya ce shi ko bare alwala ba. Me yasa ni ban yadda ba? To kalmar da ya ce bai yadda ba, ba wai alwalan ko sallan ba ne, a karyata Allah da manzo Allah ne, kafiri ne shi. Murtaddan ma. Ba ma kufur taklif ba, kufur abun nan ne ya zama na murtad ne, fita daga musulunci ne gaba da Allah ke yi. Allah na'am.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ana muna tambaya ne akan maganar ruku a ran sujjada. Wasu sun zo sujjada suna haka. A buɗe hannu haka.
Na.
Haka ne? Ko kuma a'a, haka ne?
Eh, to abun da yake a sujjada, ya an fi son in za ka yi sujjada ɗin ka yi shi haka. Ko ba haka ba? Amma idan yanzu ka yi shi haka, ko za ka yi in ka ɗan ɗaga kaɗan za ka yi, da muna yi muna yara ɗan lilo hakan nan sai ka zauna ka haka. Kazali? Na? Sannan kuma ba a so sujjada hannunka ka yi shi haka. Ba a so ka kwantar da shi haka, kamar yadda kare yake kwanciya. Wannan manzo Allah ya hana. Dole ne zama hannunka ka yi shi haka, ko ba haka ba? Sannan kuma in ka mai da su haka, ka matse su haka, ko ba haka ba? Wannan kuma bai kuma, ko kuma ka yi su haka, wannan kuma bai yi ba. In ka yi shi haka kan wannan ka ya zama kamar press up kake yi ko. Na? To dole ne ka ajiye hannayen ɗin haka yadda baka matse jikinka ba kuma baka buɗe su ka wahalar da wani ba. Mun fahimta ne. Amma idan cikin sahu ne, in ka yi shi haka na yana manne, amma dai kar ya koma cikinka. Wannan shi ne, wallahu a'lam.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, ina da tambaya.
Allah sa mu sani.
Tsayuwa don kabbarar harama farilla ne.
Na'am.
Kabbarar harama farilla ne. Malam, abin da ban gane ba shine kaman waɗansu idan za su yi kabbarar harama, sai kaga wani ya haka da hannu, Allahu akbar. Wani kuma ya haka, wani ya haka, kowa da irin yadda yake. To shine malam sai son fahimci menene ainihin yin.
To, takbiratul ihram inda daga hannu ne, Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka yi haka. Allahu akbar, ko kuma ka zo da hannayen ɗin kusa da kunnen ka haka nan. Na? Kai Allahu akbar. Wannan shine guda biyu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Mun fahimta yadda manzo Allah yake yi. Na?
In ce wanda suke ɗan yin haka da hannu.
Eh, to hakan bai yi ba, amma kuma bai taɓa sallarsa ba, don yin hannu hakan din ba farilla ba ne. Daga hannu ma gaba ɗaya ba farilla ba ne. Bai taɓa sallarsa ba, sunna ne. Na, amma tsayawa don kabbara haraman shi kan farilla ne. Amma daga hannun kuma sunna ne. Mun fahimta ai. To wannan shi ne, bai taɓa sallarsa ba, wallahu a'lam.
Salamu alaikum. Tambaya na biyu.
Na.
Tambaya na biyu shine akwai wanda suke haka Allahu akbar za su wuce gwiwa sai su kama ƙaurin su nan. Da kama gwiwa da kama ƙauri shine muke son mu fahimta.
Allah sallallahu alaihi wa sallam duka karatun duka yana nan ne tafiya sifatu salati din.
Zuwa gobe, amma dai bari mu bayani. Kama gwiwa ake yi, hannunka za ka ajiye shi akan gwiwa haka, sai ka watsar da yatsunka. Ka kama gwiwan haka, ka watsar da yatsunka. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa. Amma ta kila idan gwiwa yana ciwo ne kuma wannan kuma ko saman gwiwan ka kama ko ƙasa, wannan kuma babu darurati, rashin lafiya ne. Wallahu a'lam.
Malam, mutum ne yana tsaye da mota, sai wani mai mota ya zo, sai wannan wanda ya ci wani, shin wanda yake tsaye zai yi azumi ko kuma?
Eh, to kana tsaye da motanka kuma sai a duba a ina ka tsaye da motar. Shine shari'a wanda zai duba. To kaga shoulder ba wani tsaye da mota ba ne. Dama mai aka ce me ne sanadiyar ne yasa aka sa shoulder? Idan kan kwaltan ne ya samu damuwa, ka tsere ta shoulder, ka tsira ta shoulder. To yanzu sai zama shoulder ne parking. Mutumin da ya san shari'a, idan ya zo ka ajiye motanka a kan shoulder, ya zo wani matsala ya samu, ya zo ya bugi motanka, kai ne za ka biya shi. Misali, mutum ne ya koro shanunsa kan kwalta, kwalta hanyar shanu ne, sai mai tirela ya zo ya shiga shanu. To fa mai shanu nan shi zai gera mishi tirelarsa, don dama ba hanyar shanu ba ne kwalta, kwalta hanyar mota ne. Ina so mu fahimci wannan, don wani sa'i da gaskiyanka kake gani, amma ba baka sani ba, baka da gaskiya. Amma motanka ne ba akan shoulder ba, ba akan komai ba, kana tsaye da shi, sai wani ya taho ya bar wurin har ya zo ya daki motanka, sai wani ya mutu. To ai shi da ya zo ya daki motanka din, wanda ya kashe ni, wanda ya kisan shine zai azumi, kai babu komai a kanka. Wallahu a'lam. Na'am.
Shi wannan tafiya yake, shi kuma wannan ja suke, jansa ake. Suna cikin tafiya, toban da ake ja sai ya karye, sai fito daga bayan wannan. Shi wannan tafiyan sai yake ya samo shi, ya zo daki bayansa. Da shi da direban da yaron suka ya waye zai azumi a ciki?
Eh, to wanda yake jan mota ne har motar ita ta tsinke ta zo ta tafi, shine direba, wanda shine kuma ta hanyar shi aka samu wannan kisa din, shine zai wannan azumi ne. Wallahu a'lam.
Shi ne wanda ake ja, ya fito daga bayansa.
Wanda ake ja din ma akwai mota a ciki, akwai mai ja, akwai direba cikin wannan motar da ake ja din.
Eh, akwai mota.
Shine wanda ta tsinke ya tafi da ita je kashe wani.
Bayan ya tsinke, sai ya kuce daga bayan shi.
Eh, sai tafi ya je ya kashe.
ya samu na wani can shi Akan hanya kamar
Akwai azumi a kansa. Shi wanda ake ja din.
Wanda yake control ɗin steering.
Yawwa, akwai azumi. A wanda shi ake ja nake nufi, wanda ya tsinke ya tafi ya je ya kisa, to shi ne azumi yake kansa. Wallahu a'lam. Na'am. Mun gama. ربنا آتنا في الدنيا حسنة.